Da alama dai ɗabi'ar amfani da 'yan bangar siyasa na neman sake kunno kai a wannan karan, la'akari da abubuwan da ke faruwa a cikin 'yan kwanakin nan. A baya dai siyasar Kanan ta soma ɗaukar ɗumi ne ta hanyar musayar kalaman baka tsakanin jagororin manyan jam'iyyun jihar. To amma yanzu a iya cewa lamarin na sake ɗaukar sabon salo. A Laraban nan ne dai aka samu wani ƙazamin rikici a garin Tsamiyar Karana, ƙaramar hukumar Gezawa, lokacin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar adawa ta NNPP, inda aka lalata motoci da dama tare da kone-kone. Kamar yadda wannan matashi da ya sha da ƙyar ya shaida mun.
Muna Gezawa inda muka shigo kamfen. Bayan an tashi daga taro, yanzu haka muna towa akan hanya, sun tare ma jama'a, sun tara hanya, ba za a wuce ba, sun fara cikin da wuta, suka sa sara suna jifa. Mu ma dai yanzu haka gashi magana da nake gaya ma, motar mu an yi atakin ɗinta, an faffasa mana gilas, ana ta kawo sara. Sai ta cikin wani gari muka shiga, cikin wani daji muka shiga wani gari, haka muka samu hanya muka dan. Wannan shine abin da ya faru a yankin Gezawa.
A da yammacin Larabar an sake samun wata hatsaniyar, inda rahotanni suka ce wasu fusatattun matasa sun yi ramuwar gayya ga tawagar yaƙin neman zaɓen Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ta hanyar ƙone motar su kurmus a unguwar Mandawari, bayan zargin mabiyansa da lalata allunan wasu 'yan siyasar. Malam Bashir Muhammad wani mazaunin unguwar ta Mandawari ne da kuma ya shaida yadda lamarin ya kasance.
Da misalin ƙarfe 5 ne su daga cikin mutanen Ibrahim Sha'aban Sharaɗa sun zo wuce ta Mandawari, sai suka samu dukkanin wata bana da take ta siyasa wadda ba ta jam'iyyarsu ba suka ɓaɓɓalla. Sai aka samu su ma wasu daga cikin magoya bayan wasu jam'iyyun ne wayanda ba mu san ko su waye ba suka tare motar Ibrahim Sha'aban Sharaɗa, suka jajjefe ta da dutsuna, har shi direban Allah ya sa ya kuɓuta da ransa ya gudu ya ban motar. Dai mun zata ma ƙura ta ɗallafa, kuma bayan sallar magariba zuwa isha sai kawai suka zo suka banka wa motar nan wuta.
A can unguwar Mundubawa ma, wajen gidan jagoran jam'iyyar PDP na Kano, tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, an samu wani hargitsin, inda wasu fusatattun matasa da ake zargin mabiyan jam'iyyar NNPP ne suka lalata allunan tallan jam'iyyar PDP tare da yi wa wani rauni. Ga dai wannan bawan Allah da ya gane wa idansa.
Muna nan a Mundubawa gidan sanata, sai ga motoci aka sanar mana cewa ga wasu sun zo suna lalata mana bana. Mun fito mun ga motocin 'yan Kwankwasiya guda uku, kuma motocin nan da hotunansu na 'yan takarkarinsu a jiki ra'ayal aini ana gani, suka zo suka lalata mana banoni, suka saru wani mutum ɗaya, jini na ɗibansa. Yanzu haka maganar da nake ma yana asibiti yana karɓan magani. So mu dai wannan abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya raba matasanmu da irin wannan siyasa ta tumasanci.
Dangane da waɗannan rikici dai mun sojin ta bakin wakilan jam'iyyun, amma har kawo lokacin haɗa wannan rahoto hakan mu bai cimma ruwa ba. Tuni dai ƙungiyoyin al'umma suka soma Allah wadai da wannan faɗace-faɗace tare da bayyana su a matsayin barazana ga babban zaɓen da ke karatowa. Kwamarat Kabiru Sa'idu Dakata shine babban daraktan ƙungiyar Kaja mai rajin tabbatar da shugabanci na gari, ya bayyana takaicinsa kan wannan al'amari.
Al'umma na cikin zulumi na ƙangin rayuwa, ga tsadar kayan masarufi, sannan a ce kuma wasu matasa ana amfani da su ana tada hankalin mutane. Saboda haka muna kira ga 'yan siyasa su mai da hankali wurin wayar da kan mutane su zaɓe su, sannan su kuma jami'an tsaro su mai da hankali domin ladabtar da dukkan wanda aka samu yana da hannu a irin waɗannan abubuwa.
Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da masu ruwa da tsaki kan sha'anin zaɓen suka sha alwashin yin aiki tukuru don tabbatar da zaman lafiya da adalci ga kowa. Har wa yau tuni ƙungiyoyin 'yan sa ido da ƙasashen ƙetare suka soma hallara a ƙasar domin bibiyar yadda zaɓen zai kasance.